Duk wanda ya kuranye ma wani mumini wata damuwa cikin damuwoyin da yake da su na duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama, Allah zai kuranye mai damuwa cikin damuwoyin tashin alkiyama. Don haka wani musulmi ne yake da damuwa, wani mumini ne yake da damuwa, wani makwabcinka ne zai aurar da yashi, duk ya damu saboda yana so ya mata gado, bai da abin yi mata gado, yana son ya yi lalurar aure bai da, sai ka ce ka ɗoke mai, ka kuranye mai wannan bakin cikin da damuwa. Wani makwabcinka ne, wani ɗan uwanka ne aka yi ma haihuwa, baya da abin da zai zane suna, sai ka ce ka ɗoke mai wannan nauyin, ka sai mai rago, ka sai mai kaza, ka bashi. Wani ɗan uwanka ne yake da matar shi asibiti ko ƙanin shi asibiti, yana cikin damuwa, yana neman inda shi ko bashi zai samu domin ya fita cikin wannan damuwar, sai ka ɗauko ka bashi, ka ce bai kawo wale mai asibiti ne, mu je a gaya min bil min komai. Wata damuwa cikin damuwar duniya. Don shi wasu mutane in sun zo wata ran yana ba su shawara a ce wata ran da ka sa kuɗi masu yawa, yana da kyawu a sa kuɗi a cikin wani project wanda dama an fara ya kai 30%, in ka sa wasu kuɗi zai kai 40%. Irin haka gara ka taimaka ma wani da su wanda zaka gama mai tashi buƙata, shi buƙata ta yi damuwa ta gaba ɗaya ka kuranye mai. Damuwar mutane ta sha bamban. Akwai wanda yana buƙatar miliyan 1 domin damuwa ta tafi, akwai wanda kuma naira 1,000 sun tafi mai da wata damuwa. To ko da yaushe yana cikin fiƙihu da fahimta da sani na sadaka, ka kuranye mu wani damuwa. Don shi Annabi sansan ya ce miskini ba shine mai yawo ba, ana ba shi dabino ɗaya dabino biyu suna mai sai loma ɗaya loma biyu, ya almajiri a ce ga kingi a bashi, ba shi ba ne. Shine wanda ke da buƙata kuma baya iya zuwa ya tambaya. Akwai wani mutum da wani mai bara da yana da shi da yawa, in ka ɗauki 1000 ka bashi zai sa ta cikin 1000 1000 1000 1000 da ya samu cikin bara ya aji. Amma akwai wani can yana buƙata garai, cikin lalura, cikin damuwa yake, shi ba mai bara ba ne, ta naira 500. To kurange mai wannan damuwar ta naira 500 ya fi ka ba da wancan 1000 ga alci almajirin da tarawa yake dama yana ajiyewa, yana da gidajen haya, kamar yadda na san almajira da tana da gidan haya ana karɓar mata kuɗi, ko kuma yana da shanu ne aji yana basuwa, kawai balance ne za ka ƙara mai cikin tafiya ta yi. Don haka cikin fiƙihun ba su yana da kyawu. Allah ya ce lissa'ili wal mahrum, da wanda ya roƙa da wanda bai roƙa ba. Amma dai yana cikin fiƙihu da fahimta ta sadaka, in za ka bai ka kuranye wata damuwa, ka ɗauke wani baƙin ciki, ka yi ƙoƙari ko shi target ɗinka cikin abokanka, cikin makwabtanka, cikin uwanka, wani da wata buƙata ta taso mai da ka san baya da komai, a yi ƙoƙari a biya wannan bil ɗin na asibiti, a ɗauki wannan lalurar ta suna, a ɗauki wannan lalurar ta haihuwa, a ɗauki wannan lalurar ta aure. Yana da matukan matukan muhimmanci. In ka yi haka, kai ma cikin ranar alkiyama, lokacin da damuwa ta yi damuwa, baka da kamawa, sai a ce ka taɓa ɗauke ma makwabcinka wani matsayi, wani matsala da ya shiga, kai ma za a kuranye ma. Ka taɓa kuranye ma abokinka wata musifa da ya shiga, ka taɓa kuranye ma wani baƙin ciki da ya shiga, kai ma yau baƙin cikin da kake jin tsoro za a kuranye ma. Kaga aljaza'u min jinsil amal, watan sakamako daga irin aikin da ka yi ne. Don haka yana da kyau mu kula da wannan.